Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. In wa ku gode ma Allah da mu samu kanmu na cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umma mai su daraja, al'umman da Allah ya fifita annabinsa fiye da kowane annabi,
Na'am.
al'umman da suke da shugaban talikai.
Na'am.
Mu gode ma Allah kuma mu yi ƙoƙarin mu gan cewa kokoi da abin da yake aikata shine siranmu da duniya da lahira.
Na'am.
Addinin an shigo da addinai barkatai da soye-soyen zuciya wanda mutum bai yi gama katar ba zai bata kuma ba zai samu mafita ba.
Na'am.
Za mu zo mu yi bayani akan waɗannan. Abin da muke so mu yi bayani akan sashi ne an kada ganga a siyasa yanzu an ba da ƙofa.
Na'am.
To abin da muke so 'yan siyasa musu hangi su gane, ba za a samu zaman lafiya ba ma dama yara suna shan ƙwaya.
Na'am.
Ba ƙaramin bala'i ƙwaya gyawo mana arewa ba.
Na'am.
Bala'i na zuba da gini, bala'i na sace-sace, bala'i na zama kashe wando, bala'i na rashin mutunta al'umma, bala'i na sace-sace da kisa. Wallahi ina da alaka da ƙwaya. Duk mutum kuma da ya fito yana cewa yana so ya zama shugaba al'umma, mutum ne zababbin mutum wanda yake da zuciya na gyara da hankuri yadda zai ɗauki nauyin al'umma ya taimaka kasansa da al'ummansa.
Na'am. Na'am.
Bai kamata wannan mutum kuma ya amfani da mutanen da yake sai gyara su, mutanen da su zama su taimake shi a rayuwarsa na siyasansa, kuma ya rushe zuciyarsu da tunaninsu.
Na'am.
In ya yi haka, ya nufi cewa shi kawai mulki ke so ya mallaki mutane sauka, amma ba Allah na gabansa ba. Shi sa muke kira 'yan siyasa an kada ganga su dubi Allah, yadda ba za ka siyo ƙwaya ka ba 'ya'yan da ka haifa, to kaka siyo ƙwaya ka ba wanda suke yi da kai.
Na'am.
Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu nafsihi.
Na'am.
Da daga cikin ku imani ba zai cika ba she su dan wansa yadda ke son da kansa. ‘Ya'yanku suna karatu, sun samu matsayi na aiki, to ‘ya'yan wani she ku bar su, ku tura su su doki abu makami suna kare ku, kuma ba su kuɗi su sha ƙwaya har ku zo ku zama mutane a zaɓe ku sannan ku zuba da su. Wannan babu tausayi wanda yake wannan, wannan babu jin kai wanda yake wannan.
Na'am.
Wannan mulkin da yake nema ba mulki ba ne na neman gyara, mulki ne na maslaha kansa. Bai yi mulkin don gyara al'umma ba, kuma ya cuci al'umma, kuma Allah zai kama shi.
Na'am.
Saka muna fata ai kokara gan cewa mabiyanku a samu zaman da za a rage masu bita na haɗari. Duk wanda suke bin ka, kai kokara koya masa sana'a, ko bi kankantarsa, kuma nuna masa shirya, kuma a su a jika. Amma kwayan nafa kusa halin da muke ciki, a ta masu sata jama'an nan ba abin da suke shi kwayan da suke sha.
Na'am. Subhanallah.
Na tambayi wani jami'an tsaro yau nake cewa ta wace hanya ne kuke sassauci akan masu kwayan? Ne ce ai mu namu mu jami'an tsaro mu kama da mu mika kotu.
Na'am.
Ya ce akwai mutum da muka kama shi da yake da uka isoki mutane ya ƙwace wayoyinsu. Ya ce mun kama shi ya fi su bakwai, isoki mutane, kashe su, ya ƙwace waya.
A kai shi a sake dawowa kai.
A kai shi ya ce yana zuwa kotu shan suke shi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sau da mai cin rashawa da kuma shugabannin 'yan siyasa lala yaron sa ne.
Hasbunallah.
Akwai yaron da ya kashe wani almajirin mu dokta da ya gama jami'ar islamiyya.
Na'am.
Talibi ne, dokta ne mai basira. Shi wani ya sallaka katangansa ina so ya sace masa kayan, bai sani ba. Shi ya same shi da iyali, yan tana da ciki. To yayin da yake ƙoƙarin kashe mutum na shi iyalin ta ɓoye wani wuri.
Shi ya doki ƙaho ya soke shi ana ya kashe shi. A waye girmin gangawa muna gani kamar gini ne, ashe ba gini ba, mata ne ta ibari wanda take tare da shi kafin yadda sauka.
La ilaha illallah.
Aka kama shi. Mutum asalin sa mutum a Dutse ne, sarkin Dutse, Allah ya masa albarka.
Amin.
Shi ya rubuta takarda ya ba shugaban 'yan sanda lokacin.
Na'am.
Aka zo muka ba kwamishin 'yan sanda ya tura ma kotu, ni Dr. Bashir, Bashir Hanan Bashir da Pakistan. Aka je kotu, aka je wajen 'yan sanda, aka fito da yaro. Mun ce mun zo ne mu tabbatar kai ne ka kashe dan wamu. Ya ce eh. Ya ce ni na kashe shi.
Ya amsa.
Wallahi ya ce ni na kashe shi. Lokaci a kowanda mun gan shi an daure su da su.
Eh.
Shi ce wannan fa, ya ce da ni da shi muka kashe. Billahi lazim ba yi wata shekara ɗaya ba mun ga yaron na ko shekara ɗaya da rabi, yaron ya yi faci an sake shi. Kwamishin 'yan sanda, gaban kwamishin 'yan sanda ne, a gaban kwamishin 'yan sanda ne da mutanensa da ni da Dr. Bashir da duk muna a gabanmu, ina kan ƙwaya ce ni na kashe shi. Ya bar masa yaya, yanzu yayan suna makarantar da mata muke fama da su. Dan ƙwaya ne. To ya kasance la'alla yana da mai gida.
La ilaha illallah.
Yana da mai gida saboda zai kisa ba zai ji tsoro ba.
Na'am.
Jama'a, neman mulki akan ka cuci wani, kuka sa mabiya 'yan ƙwaya su addabe al'umma, kuma ba za ka ji daɗi ba. Saboda ba wanda zai yi mulki ba zai so zaman lafiya ba. To ƙwaya ba zai kawo maka zaman lafiya ba. Ƙwaya ba zai zama maka kana da al'umma da mahaukata. Duk dukiyar da za ka yi ka gina al'umma, dan ƙwaya zai lalace shi.
La ilaha illallah.
Saboda haka ku dubi Allah, mabiyanku ku yi kokara, yi kokara kirawo likitoci da malamai sun ga masu bita.
Na'am.
Wannan shine ƙauna. Duk wanda suke bi su, suke bin ku, ku tosaya masu, ku tosaya masu, ku mutunta su yadda suke son ku, ku so su aka. Amma ba su ƙwaya su sha don su yi hoho da makamai. A tawansu alfahari ma suke yi, busan ƙaho suke, wai za a fita campaign.
Subhanallah.
Don su 'yan iska ne, su mutane ne wanda ba sa ji tsoron kowa, za a iya zuba da gini. Rayin da kai baka sa ba, fita da shi, Allah na jiran ka ko don gidan waye kuma. Ba alfahari da faskanci, ba takama da faskanci, ba ji da kai akan faskanci da zuba da gini. Muna kira yanwa, lokaci yayi Afirka bakake wahalar da muke ciki na bala'in fitina, rashin lafiya iri-iri da sace-sace da sauransu. Mu koma ga Allah, mu yi kokar mu tarbiyyanta da yaran mu don mu samu nasarar duniya da lahira. 'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Duk wanda ya zo yana sai gina al'umma, ya Allah ka bashi mulkinsa yadda zai tosaya ma al'umma, ya gina al'umma bisa bin Allah da lafiya, zaman lafiya kuma da yardan Allah kuma da mutunci.
Amin.
Duk wanda kuma ya zo ne don kawai mulkin kansa yake so, ya lalace mabiyansa da ƙwaya, shi ya samu kuɗi sata, ya aure mata, sannan ya gama ya samu gida kato Abuja da katin kare mai hana dangi ziyara, to ya jira, Allah yana jiransa. Muna kira a yi hankuri wannan siyasan kuma amfani da harshe mai kyau.
Na'am.
A daina tura yara suna cin mutuncin manyan mutane akan wai siyasa.
Na'am.
Akwai 'yan siyasan da bas da suke gan mutum mutunci, duk na gida na ba gan suna da wanda aka ce gawa ne da ake gan shi a mutunci babu. Lada ciyawa, wala masu mutunci, wala masu addini, kawai shi da abin da ya zo bakin sa fadar yi sai.
Subhanallah.
To irin waɗannan 'yan siyasa su yi har tara ko turawan ne suna da gashi. Sarauniyar Ingila ta mutu, ka ga yadda ake mutunta ta, ake madaita kamar wani abu. Saboda haka mu da muke da addini, mu ne bam da shugabanni. Shi sa siyasan ya zo mutum sake harshe, jiya ba shi 5,000 zagi uban kowa a gidan rajiyo. Wannan in ka zagi dan wanka, Allah Ubangiji zai biya masa tashin kiyama. A daina zagi dan wanka rajiyo, ka daina masa kage, ka daina masa karya. Wanda kuke ce jumhur, ba wani jumhur na nan, iskanci ne, kin Allah ne, yarfe ne. Allah zai tambaye ku.
Ku ringa yi abu a bisa doron addini, ƙauna da soyayya da yafiya da taimaka juna. Allah Ubangiji sa mu gama lafiya.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya taimake mu. Allah sa a yi wannan zaɓe mai zuwa lafiya, Allah kuma ya zauna da ƙasashen mu lafiya. Allah ya mana zaɓe na gari.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.